Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranar da ma'aikata za su yi hutu domin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai a ƙasar. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna a Kaduna ta yi zama tare da yanke hukunci dangane da zaɓen gwamnan jihar. Rundunar sojin Najeriya ta ce ba za su iya magance matsalar tsaron ƙasar ba. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta kama sama da mutane 80 da ke fitar da albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan labarai daga nan gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Alhamis, 13 ga watan Rabiu Awwal, shekarar 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan Satumban shekarar 2023 miladiya. Sunana Mubarak Hamza Adam, ga labaran. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin, wato ranar Talata, 2 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu a faɗin Najeriya domin bikin cika shekara 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Sanarwa hakan ta fito ne ta bakin babban sakatare na ma'aikatar cikin gida, Dr. Oluwatoyin Akinlade, a madadin gwamnati. Sanarwar ta buƙaci 'yan Najeriya a kan su ƙara jajircewa wajen ci gaba da ayyukan da za su kawar da matsalolin da suke addabar ƙasar. A ɓangaren ministan na cikin gida, ya yaba da tabbaci da yunkurin gwamnatin shugaban Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da Najeriya a matsayin ƙasa a bar alfahari a nahiyar Afirka. Shi ma sakataren gwamnatin tarayya George Akume, a yayin wata ganawa da manema labarai, ya ce cikin shagulgulan bikin na 'yancin kai a bana babu wata gayyata da aka yi wa wani shugaba daga wata ƙasa. Akume ya ƙara da cewa an zartar da hukuncin ƙin gayyatar baƙi daga ƙasashen duniya ne domin takaita bukukuwan a wannan shekara. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kaduna ta soke nasarar da gwamna Uba Sani na jam'iyyar APC ya samu akan abokin takararsa na jam'iyyar adawa ta PDP, Isa Muhammad Ashiru, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Jam'iyyar PDP da ɗan takararsu ne suka shigar da ƙarar, inda suke ƙalubalantar nasarar da aka ce gwamna Uba Sani ya samu. Har ila yau kotun ta ayyana zaɓen na gwamnan jihar ta Kaduna wanda aka yi a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara a matsayin wanda bai kammala ba. Da suke yanke hukuncin, alƙalan uku ƙarƙashin jagorancin Justice Victor Obiwe ya ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, tare da umartar hukumar zaɓe ta shirya zaɓe a wasu rumfunan zaɓen nan da watanni 3 masu zuwa. Alƙalin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen sun ce hukumar zaɓe INEC ta shirya zaɓe a rumfunan zaɓe 24 a mazaɓu bakwai na ƙananan hukumomin jihar, wanda ya kai kimanin ƙuri'a 16,300. Jaridar Punch ta rawaito cewa jam'iyyar PDP da ɗan takararsu sun shigar da ƙarar ne domin ƙalubalantar nasarar da aka ba gwamna Uba Sani. PDP ta roƙi kotun ta soke nasarar da gwamnan ya samu tare da a ayyana Isa Muhammad Ashiru Kudan na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya samu nasara. Sai dai wasu jaridu a Najeriya sun rawaito cewar kotun ta tabbatar da nasarar gwamna Uba Sani na jam'iyyar APC, batun da ya kawo rudani a cikin jama'a har ake tafka muhawara wato a kansa a kafofin sada zumunta. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta sake jaddada yunkurinta na shiga yajin aiki a faɗin Najeriya a ranar Talata 3 ga watan Oktoba mai kamawa. Ƙungiyar ta ce har zuwa yanzu babu wata yarjejeniya tsakaninta da gwamnatin tarayya, don haka ba gudu ba ja da baya akan yunkurinta na tsunduma yajin aiki. Jami'i mai lura da harkokin yada labarai da sha'anin jama'a na ƙungiyar, Benson Upah, ne ya bayyana haka cikin wata sanarwar da ya fitar yau a babban birnin tarayyar Abuja. Yajin aikin dai na ƙungiyar ta NLC ya samu amincewa da haɗin gwiwa da takwararta ta TUC, inda suka amince a shiga yajin aiki na sai baba ta gani a ranar Talata mai zuwa. Ufa ya ce za su shiga yajin aikin ne sakamakon ƙin cika musu muradunsu da gwamnatin ta yi, kamar ababen more rayuwa da kayayyakin aiki da kuma haɗin da wato halin da 'yan ƙasa ke ciki na matsi da ƙuncin rayuwa sanadiyar cire tallafin man fetur. Sannan ya gode wa ministan ƙwadago da samar da ayyuka na Najeriya, Simon Lalong, Saboda rawar da ya taka wajen sakin shugabannin ƙungiyar direbobi ta ƙasa daga tsarewar da 'yan sanda suka yi musu ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Bari mu je sashen talla, idan muka karɓi waɗannan saƙonni labaran za su ɗora. To, barkanmu da dawowa. Rundunar sojin ƙasa Najeriya ta bayyana cewa abu ne mawuyaci rundunar ta iya kawo zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Sanarwa hakan ta fito ne daga hukumar sojin ta ƙasa Najeriya ta hannun mai magana da yawun hukumar sojin, Manjo Janar Edward, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a yau Alhamis. Ya ce rundunar soji kaɗai ba za ta iya kawo ƙarshen ta'addanci ba a Najeriya. Abin da ya zama wajibi shine sai an samu taimakon al'umma a cikin sha'anin ayyukan tsaro a faɗin ƙasar. Ya ce yana wato 'yan ta'adda a ƙasar suna rayuwa ne a cikin mutane, kuma suna da abokan da suke rayuwa a cikinsu. Don haka kafin a hallaka 'yan ta'addan, ya kamata a samu goyon bayan al'umma da ke tare da su don gudun aikata ba daidai ba ko hallaka waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Har ila yau rundunar sojin ta ce wato ta fi ƙarfin dukkanin 'yan ta'adda, amma abin da yake kawo musu cikas shine rashin samun bayanan 'yan ta'adda a lokacin da ya kamata. Hare-haren 'yan bindiga dai na ƙara ƙamari a ƙauyuka da garuruwa a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, inda suke fama da garkuwa da mutane da kuma sauran ayyukan ta'addanci. Rahotanni daga garin Kwantagora a jihar Neja na nuna cewa wani kwale-kwale ya nutse a cikin ruwa, wanda ya sanadiyar rasuwar 'ya'yan fitaccen mawaƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, marigayi Sharif Rabi'u Usman Baba. Wani ɗan uwan mamatan, Malam Usman Tijjani Baba ne ya bayyana haka a cikin tattaunawarsa da gidan rediyon Freedom a yau Alhamis. Usman ya ce hadarin ya faru ne da safiyar yau Alhamis akan hanyarsu ta zuwa wani gari a cikin Kwantagora don halartar bikin Maulidi kamar yadda suka saba a kowace shekara. Ya ƙara da cewa bayan samun nasarar fitowa da mutane shida da jirgin ya nutse da su cikin ruwan, an garzaya da su asibiti, inda a nan ne aka tabbatar da rasuwar mutum biyu daga cikinsu. Waɗanda suka rasa ransu su ne Khalifa Sharif Fatuhu Rabiu Usman Baba da ɗan uwansa Sharif Nafsu Zakiya Rabiu Usman Baba. Kamar yadda ɗan uwan mamatan ya tabbatar, an ɗauko gawarwakin zuwa Kano domin yin jana'izar su a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a na Shak Isyaka Rabiu da ke unguwar Goron Dutse cikin birnin Kano. A nan kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta bayyana cewa watanni 10 da suka wuce kimanin mutane 80 hukumar ta kama a jihar Kwara wanda ake zargin su da safarar albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Kwamandan hukumar EFCC mai lura da jihar Kwara, Michael Enzuke, shi ne ya bayyana haka a ranar Litinin yayin da yake karɓar bakuncin ƙaramin ministan albarkatun ƙasa, Abdulkawi Olododo, a ofishinsa da ke Ilorin, jihar Kwara. Ezekiel ya bayyana cewa akwai hanyoyi da yawa tare da hikimomi da hukumar EFCC ta bi wajen ƙoƙarin daƙile safarar albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba a faɗin Najeriya. Mutane kimanin 80 dai hukumar ta kama da suke ƙoƙarin fitar da albarkatun ƙasar ba ta hanyar da ya kamata ba. Da yake nasa jawabin, Minista Olododo ya buƙaci gwamnatin jihar ta Kwara da ta sanya dokar ta ɓaci kan safarar albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Najeriya dai na cikin ƙasashen duniya da suka yi fice wajen arzikin albarkatun ƙasa, musamman a ƙasashen nahiyar Afirka. Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanta, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu huta lafiya.